Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Tushen mu ɗaya, feji na 8. Ta ci gaba da cewa ai Hajo kafin in zo aikin girkinta sai ya kai ƙarfe 4 bata gama ba. Zuwa na 12 an gama. Haka dai ta ci gaba da soki burutsunta. Ni dai nawa daga mm sai mm kawai. Amma duk da haka ta ci gaba da bani labari har da mutanen can, ma'ana sauran mutanen cikin gidan. Ta fara man gulma wata mata da ake kira da Larai, ita da kishiyarta. Na ji wai yaya Larai ɗin tana da wata jigida ta tsafi. Ita ma kishiyarta ta bata da aiki sai bin bokaye. Haka ta dame ni da sauran suratanta na gulmace-gulmace. Tana cikin maganar aka kira wayata, na duba na ga Ahmad ne ke kira na. Tashi na yi na je ɗaki don in ɗaga. Ina gama wayar na buɗe labule na fito, kawai sai na ganta da sauri tana barin ƙofar ɗakina. Alamar dai laɓe ta min, da ta gana ganta sai ta wayance da cewa, "Amarya, ki bani buta dan Allah, zan ɗan yi fitsari." Na koma ɗaki na ɗauko mata butar na miƙa mata. A zuciyata ina alawa daren hali irin na munafuki da bai san wata aba da ake kira kunya ba. In ba haka ba ya jaje ta ji kunyar kama ta da na yi. Haka dai muka gama kitson, na tashi na shiga ɗakina na ɗauko 200 na bata, ta ce ba za ta amsa ba. Nayi na yi ta ki amsa, sai na shiga ɗakina na ɗauko sabulun wanka da na wanki ɗaya ɗaya. Na fito na ce to gashi, da ƙyar ta amsa ta tafi. Na koma ɗaki ina tunanin magana da ta ce Hajo da ɗiyar Faɗume ta so a haɗa Ahmad. Wai da ita ɗan Ahmad zai aura. Na da tattara maganar na watsar na shiga hidimata. So ranar da aka shigo min ɗaki ban ƙara barin 'yan kallo suka kai ƙarfe 11 ba a ɗakina. Duk da a da suna kai har ƙarfe 12. Sai ya zama na ma daga ƙarfe 10 ta yi nake kashewa, ko suna so ko ba sa so. Sai dai da safe Hajju ta zo ta surfa bala'i. To tun tana yin faɗan ma har ta gaji ta daina. Yau da wuri na kwanta saboda ƙarfe 9 ba su kawo wuta ba. Ga zafi-zafi garin, yanayin hadari, amma har yanzu ruwan bai sauko ba. Ina tunanin sanadiyar hadarin ne yasa 'yan NEPA ba su kawo wuta ba. Dan in dai akwai hadari ba su cika kawo wuta ba. To sai na ɗan ɗage labule na ƙulle net, amma a tsorace nake. Na kwanta da nufin idan iska ya ɗan shigo sai na tashi na rufe. Dan gaskiya ina da tsoro, musamman da aka hauro min ranan nan. To sai ya zamana tun a lokacin idan zan kwanta sai na ɗauko wuƙata na saka a ƙarƙashin filona. Saboda ina tunanin wata rana mutumin zai iya ɓalle min ƙofa ya shigo. Barci ya ɗan ɗauke ni kawai sai na ji kamar a mafarki ana min irin abin da ake min ranan nan. Sai ƙoƙarin raba ni da zanin jikina ake yi, don ko shirin bacci ban yi ba, domin na kwanta ne ba da niyyar na yi baccin ba. Na so na fasa ihu, amma sai na yi tunanin na ranan nan ma da na yi har yanzu babu wanda ya tambayi ba'asin ihun. Aiko ban ce komai ba, na ci gaba da lalube har na zura hannuna a ƙasan filona. Na ɗauko wuƙata, a lokacin ya ƙarasa kwancewar a hankali yake yi, ba irin na ranan nan ba, ina jin shi. Aiko bai kammala warware zanen ba, na yi saurin zaburowa na kawo mai yanka da wuƙa saitin inda nake jin numfashinsa. Aiko na ji ya ƙwalla wani firgitaccen ihu. Ya yi saurin sauka kan gadon, yana mai hanya da gudu, ni kuma na tashi jikina na rawa. Na lalabi fitila na kunna, duk wajen ya ɓaci da jini. Alamar dai tabbas na same shi da wuƙar. A zuciyata na saka koma waye in dai har gidan nan yake. Zan ga shaidar hakan da safe, tunda ni dai tabbas na san na yanke shi. Na tashi da sauri na je na kulle ɗakin, na dawo. Na kwashe zanen gadon, na zo na goge inda jini ya ɓata. Na sa kilin da tsumma da ruwa na gyara tsakiyar ɗakina. Ga hanyar da ya bi nan duk jinin ya ɗiɗɗiga. Na koma ɗakina na shimfiɗa wani zanen gadon na kwanta. Ina tunanin ya kamata in faɗa wa Ahmad halin da nake ciki, domin gaskiya gidan nan ya fara bani tsoro. To ni wai da mi zan ji? Ga barazana ga mutuncin aurena, ga azabar su Hajo, ga rashin 'yan uwana a kusa da ni, ga rashin miji, ga ni a gari wanda babu wani wanda zan iya tattauna matsalata da shi. Don gaskiya bana jin zan iya kiran mahaifina in faɗa mashi ga halin da nake ciki, don bana son na tayar masa da hankali. Wanda dududu auren nawa bai wuce wata ɗaya ba, a ce har na fara fuskantar matsala, kuma tabbas idan na faɗa mashi abin zai iya shafar 'yan uwantaka. Tunda zai iya cewa ana kallo aka bari ake man haka. Saboda mahaifina mutum ne mai zafi, musamman idan aka taɓa ɗaya daga cikinmu, kai zai iya cewa na dawo gida. Ni Ahmad nake ji domin shi baya nuna min komai. Ina ganin in har na faɗa wa mahaifina ya ɗauke ni, to tabbas kamar na watsa masa ƙasa a ido ne. Don yadda Ahmad ke so na da lallashi na bai kamata na mai haka ba. Kuma ni ba wata 'yar uwa mace gare ni ba, bare na kira ta mu tattauna. Ko zan iya samun sauƙin matsalar da nake ciki. Kai koma ina da ita ba zan iya fallasa sirrin gidana ba. Da na aure na, ƙarshe dai na yanke shawarar faɗawa Ahmad ɗin.
Don ban san nan gaba me zai faru ba, kar wata ran wanda ke shigowa ɗaki na da nufinsa. Haka dai na kwanta da niyyar insha Allahu da safe zan sanar wa mijina abin da ke faruwa. Sannan in zuba ido in gani ko a nan gidan ne ake shigo min ɗaki na san zaman da zan yi da su. Washin menene tushen wannan zuri'a ta su Hajo? Mahaifina dai ɗan asalin ƙasar Nijar ne, ɗan garin Maraɗi. Gidansu ya kasance irin gida ne na gargajiya wanda za ka tarar da kakanni da iyaye har da jikoki a cikin gidan. Kakanmu Malam Muhammad, Allah ya azurta shi da tarin dukiya. Yana da mata uku da 'ya'ya bakwai. Uwar gidansa ita ce Fatima, mace mai haƙuri da kawaici da sanin ya kamata, mai ƙoƙari ce kuma da son kullum ta ga an zauna lafiya. Ga ta da son haɗin kai, ta ga dai an haɗa kai an koma tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Tana da yara uku, na farkon shine Musa, sai kuma Abdullahi, sai mahaifina Salisu shine cikon na ukunsu. Sun taso cikin so da ƙaunar junansu, kowa yana ƙoƙarin ya kyautata wa ɗan uwansa, musamman mahaifina da yake ƙaramin su. Sannan su kuma suna tausaya mashi a matsayin su na yannansa. Sai Asabe tana da yara biyu, Aliyu da kuma Laure. Asabe mace ce mai matuƙar son zuciya kuma gata mafaɗaciya ce ta gaske. Ba ta ƙaunar zaman lafiya, gurinta kullum ai ta fitina. Ko da yaushe tana tusa ma yaranta ƙiyayyar 'yan uwansu, domin tana baƙin ciki da yaran Fatima. Saboda 'ya'yan Fatima duka maza ne, ita kuma namiji ɗaya ne da ita. Tana ganin idan kakanmu ya mutu duka Fatima za ta kwashe gadon. Shi yasa kullum cikin neman fitina take da yadda za ta kunna wuta a tsakaninsu, da ganin ta kuntata wa Fatima. Sai Talatu, ita kuma duka yaranta uku mata ne. Ita kam ta fi Asabe domin ita duka yaranta mata ne, da haka ta kulla abota da manyan bokayen garin. Gurinta kawai ta ga ta wargaza gidan, gurinta ta zauna cikin gidan daga ita sai 'ya'yanta kawai za su kwashe wannan gadon. Ita kan fitinarta ba akan Fatima kaɗai ta tsaya ba, har da Asabe bata bari ba, saboda ita ma tana da ɗa namiji. Haka dai aka ci gaba da rayuwa, shi kuma kakanmu ya yi ƙoƙari wajen ba su ilimin addini iya gwargwadon yadda ya iya, sai kuma noma wanda yaran shi maza ke riƙa masa. Allah ya wa gidan kakanmu albarka ta yadda ko baƙi aka yi a garin, a gidan kakanmu za a sauke su. Kakanmu yana da son mutane ga kyauta, shi yasa ko da yaushe ƙofar gidan nasa cike yake da mabukata. Kwatsam wata rana Fatima ta kwanta ciwo, wanda an yi magani an yi magani amma an kasa gano kowace kalar cuta ce. Inda wata rana aka wayi gari rai yayi halinsa. Mutuwar Fatima ta girgiza Malam Muhammad matuƙa tare da 'ya'yanta har da 'yan uwanta, inda ta wani ɓangaren ta zama abin farin ciki a gun kishiyoyinta. A lokacin Musa na da shekaru 24, Abdullahi kuma yana da shekaru 20, sai mahaifina yana da shekara 17. Bayan mutuwar Fatima sai gidan ya zama kamar dama jiran mutuwar ta kishiyoyin suke yi, inda suka fito da sabon wulakanci ga su Musa saboda babu idon mahaifiyarsu. Gallazawa kuwa iri-iri, don ma a lokacin da wayonsu ba wani zama suka cika yi a gidan ba sai idan sun shigo amsar abincin nasu da sauran wasu abubuwan buƙata. Sai ya zamana Aliyu yaron Asabe mai shekara 15 ya daina zuwa gonar ma saboda ɗaurin gindin da mahaifiyarsa ta mashi. Wata ran za su tafi gonar tare da shi, amma shi sai ya bi wata hanyar ya yi wurin yawansa. Su Musa suke zuwa gona, kuma Asabe ta musu gargaɗi mai tsauri akan kar su bari mahaifinsu ya san Aliyu baya noma. Idan kuma suka bari ya sani, to tabbas za su gani. Da yake Musa da wayonsa ya san abin da take nufi, ba wai za ta cutar da su ba ne a fili. Shi tsoronsa kawai kada ta cutar da ƙannensa. Hakan yasa ya ja kunnen ƙannensa ya ce kar wanda ya faɗa. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiyar masu, yau daɗi gobe aka san haka. Kwatsam Malam Muhammadu ya kwanta ciwo, inda ko sati bai cika ba ya ce gagarinku. Allah sarki, a lokacin su Musa sun sha kuka, sun yi jimamin rashin mahaifinsu, sun zama marayu. A haka har aka yi sadakar uku, kai har aka yi sadakar 40, su mahaifina suna dai rayuwa ne kawai, amma ba su san wani gata ba sai na Allah. Bayan rasuwar Malam Muhammad da kwana 45, limamin garin da sauran 'yan uwansa suka yanke shawarar rabon gado, inda suka zo har gida suka tara iyalan gidan suka gabatar masu da buƙatar su don neman a yanke shawarar yaushe ya kamata a yi rabon gado da kuma yadda za a tattaro dukan dukiyarsa, domin yana da gonaki da filaye har ma da gidaje, ba iya garin ba har da maƙotansu. A nan Talatu ta yi carab ta ce ita a gaskiya bata gama jimamin rashin mijinta ba, babu wani maganar rabon gado da za a yi a yanzu. Ta ƙara maganar da rushewa da kuka. Asabe ma ganin haka yasa ita ma ta ce ba ta son a raba gadon yanzu, a bari sai nan da kwana 2. Dan ta san halin Talatuwa, tsaf ruwa baya tsami banza. Dan ita ma dan tana a tsaye ne da tuni Talatun ta kai ta ƙasa. Haka dai taro ya watse ba a samu wata matsaya ba.
Inda aka tsayar da matsaya akan idan sun tashi su yi liman magana, sai a zo a zartar da rabon gadon. A kwana tashi aka ce asarar mere, kwatsam aka wayi gari Salisu ya ɓata. Sama da ƙasa an neme shi amma an rasa. An yi duba, an yi duba, amma babu shi, babu labarinsa. Hankalin su Musa ya yi matuƙar tashi da ɓatan ƙaramin ƙanansu, inda suka bazama gari-gari suna neman sa, su ne nan su ne can, duk sun fita hayyacinsu. Abin mamaki su Asabe ko a jikinsu, amma fa idan 'yan jaje sun zo sun fi kowa nuna damuwarsu. Ta hanyar yi masa ƙazafin wai ya fita yawon duniya, har da kuka wai ya watsa masu ƙasa a ido, sun kasa riƙe amanar malam. Haka dai aka ta tafiya tun ana sa ran ganin Salisu har aka fidda rai. Tun da kusan shekara 3 kenan har yanzu ba a ji labarin inda yake ba. Amma yana cikin ran 'yan uwansa, suna da burin su nemo shi a duk duniyar da ya shiga. Zuwa lokacin Asabe da Talatuwa bakin su ɗaya, sun daina faɗa, sun haɗa kansu, sun ƙara gaje gidan, kuma abun mamaki har yanzu ba a ƙara tado da maganar rabon gado ba. A sannan ne Musa ya fito da matar da zai aura, wato Hassana, 'yar gidan Malam Liman. Na aka yi auren ya tada ɗaki ɗaya ya saka matarsa. Tana Abdullahi ya samu sauƙin wasu abubuwan tun daga matar yayan shi. Lokacin kuma su Asabe suka fara gallazawa amarya, ganin ita ma tana da gata, in suka ci gaba Liman zai iya sanin halin da suke ciki. Sai suka yanke shawarar biyo mata ta bayan gida. To ana sa ran za ta haihu har aka fidda rai, dan ko batan wata ba ta taɓa yi ba, har ta yi tsawon shekara 2 a gidan. Duk da lokacin ba wani damuwa aka yi ba da kin jima ba ki haihu ba. Amma haka su Asabe suka sako ta gaba, wai juya ce. Wai Musa ya auro juya, haka dai suka saka ta a gaba da manakisa kala-kala. Wata rana Musa ya dawo daga gona, yana ƙoƙarin shiga gida ya ji ana kwala mai kira. Ya juya, ba wani ba ne, abokinsa ne Abashe. Abashe ɗan kasuwa ne, yana kasuwancinsa a Najeriya. Idan ya je sai an kwana 2 sai ya zo ya ga gida, ya ga iyalinsa ya koma. Tsayawa Musa ya yi har ya ƙaraso, suka tsaya suka gaisa. Ya ce, Malam Musa, ya bayan saduwa? Alhamdulillah za mu ce. Abashe ya ce, masha Allahu. Dama na zo ne na faɗa ma, ka san yana kasuwanci a Najeriya. To dai wancan satin mun kai kaya Lagos, sai kawai na haɗu da Salisu. Ai Musa bai bari ya ƙarasa labarin ba, ya yi saurin kama kafaɗansa cike da zumuɗin son jin labarin ɗan uwansa. Jiya kai hakan ma da aka faɗa masa kamar an ce mai ga Salisu nan ya dawo a gabansa. A ina ka gan shi? Don Allah ina ne? Me yasa ba ku zo tare da shi ba? A wane yanayi ka gan shi? Ina ne Lagos a cikin Najeriya? Haka Musa ya kama mai tambayoyi ba tare da ya jira shi ya ƙarasa ba da labarin ba. Shi da Malam Abashe ƙuri ya masa da ido cikin tausayawa, can ya ce, na gan shi suna lodi ne. Kuma na kira shi muka gaisa har ya ce min ina kuke. Na ce masa kuna nan cikin tashin hankalin rashin sa, ya taimaka ya dawo. Yana hawaye ya ce min shi bai san me yasa ya bar gida ba. Ya dai ji kawai garin ya mai zafi, kawai ya dai ji kamar ana hura masa wuta ne a cikin garin, kuma baya jin zai iya dawowa. Amma ya ce in faɗa maku yana cikin ƙoshin lafiya. Ya ce min yana gaishe ku sosai. Na so ya tsaya mu yi doguwar magana, amma dai ya ce min yana zuwa, amma har aka gama lodi a motar mu, motar ta tashi ban ƙara ganinsa ba. Na tambayi mutanen gurin ko sun san inda yake zama, suka ce ba su sani ba. Kullum idan akwai aiki yakan zo a yi aiki da shi, ana gamawa za su neme shi su rasa. Haka dai na haƙura, amma tabbas yana garin Legas. Musa ya yi shiru can ya ce, tafiya Legas ta kama mu. Dole zan je na nemo ɗan uwana. Ya faɗi haka yana zubar da hawaye. Alhamdulillah, za mu dakata a nan. Sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. A taimaka mana da subscribing, sannan a muna sharing a group group. Na gode. Kar ku manta ɗan uwanku Asrar ne. Bye bye.